الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id ke gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa, kuma shiri ne wanda yake zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da matasa, wani lokaci yara ƙanana, wani lokaci kuma madaidaita. To alhamdulillahi, a yau mun zo da yara ƙanana inda muke karanta littafinmu na Adabu Tiflil Muslim. Amma kafin mu fara karatu a cikin wannan littafi, zan so kowanne daga cikin baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama. Malama, ki gaya mana sunanki ko? Me sunanki? Sunanki Muniba? To sannu Malama Muniba. Wa sunanki?
Sunana Ismail.
To sannu Malama Hanna.
Sunana Harira Ahmad Gurama.
To sannu Malama Harira. To sannu Fatima.
Sunana Hanan Muhammad.
To sannu Hanan. Masha Allah. To zan koma hannun maza, hannun hagu, ɓangaren da maza suke. Malam, gaya mana sunanka. Masha Allah. To sannu Malam Suleiman.
Sunana Najib.
To sannu Malam Najib. Kaifa, wa sunanka?
Ahmad.
Sunanka Muhammad? To sannu Malam Muhammad. Manyan baƙinmu duk muna yi muku maraba da zuwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi karatu akan ladubban menene? Ladubban karatun Ƙur'ani ko? Da kuma lada da zaka samu da kuma benefits ɗin da zaka samu idan kana karatun Ƙur'ani ko? To alhamdulillahi, yau kuma za mu yi karatu akan ladubban ziyaran mara lafiya. Mun gane ko? Ladubban mene? Ziyaran mara lafiya. Idan zaka ziyarci mara lafiya, yaya ya kamata ka yi ziyaran, kuma me ya kamata ka yi, menene bai kamata ka yi ba? Ko akwai wanda ya taɓa zuwa ya gaishe da mara lafiya a asibiti a cikin ku? Ashe kowa yana zuwa ya gaishe da mara lafiya idan suna asibiti ko in suna gida ko? To a sauke hannu, yayi kyau. To idan za mu je gaishe da mara lafiya a gida ne ko a asibiti, akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su ko? Kamar yadda muke kula da wasu abubuwan, cin abinci ne, fita gida da kuma kwanciya bacci da sauransu. To shi ma ziyarar mara lafiya akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye mu yi su, kuma akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye kada mu yi su. Mun fahimta ko? To za mu gani mai littafi ya ce mana. Ya ce adabu ziyaratul marid, ladubban ziyaran mara lafiya ko? Ya ce ukhlisun niyya fi ziyarati hatta yujirani Allahu alaiha. Ya ce yana kyautata niyya. Idan za ka yi ziyarar mara lafiya, ka kyautata niyyanka, ka sa niyya mai kyau a cikin zuciyanka. Saboda me yasa? Saboda Allah ya baka ladan ziyaran da kai ko? Muka ce ka kyautata niyya idan za ka je gaishe da mara lafiya, ka sa a ranka za ka je ne ka gaishe shi saboda Allah, kuma saboda me? Saboda Allah ya baka lada akan ziyaran da za ka yi. Saboda mun san ziyara ko haka kawai ne ma ba na mara lafiya ba ana samun lada ko? Bare kuma na wanda ba shi da lafiya, idan ka je ka gaishe shi a lokacin da bai da lafiya, sai Allah ya rubuta maka ladan ziyara idan har ka sa ikhlasi, ka sa niyya mai kyau, ka kyautata niyya ko? Na biyu kuma ya ce akhtarul waqtul munasiba li ziyarati aw akhudh maw'id bi hatif bil hatif. Yace yakan zaɓi lokaci wanda ya fi dacewa, saboda mun san asibiti ba kaman gida ba ne ko? Saboda haka yakan zaɓi lokacin da ya dace, ko kuma ya ɗauki mau'id, ya ɗauki izini a wurin ko asibitin ko kuma a gida, yaushe ya kamata in zo, a ce to ka zo ƙarfe kaza ko? Yana kula da wannan, ko ya kira a waya ya ce yana so ya zo ya gaishe da mara lafiya, ya zo ne, in an ce ya zo sai ya zo, a bashi lokacin da ya kamata ya zo. Mun gane? To yana da kyau idan zaka je ziyara ka san lokacin da zaka je ziyarar marasa lafiya, musamman a asibiti. Mun gane? Ka san lokutan da ake ziyara a asibiti, saboda wani lokaci a asibiti Da safe ba a shiga, wani lokaci kuma za su ce da yamma ba a shiga. Akwai dai lokacin da ake bayarwa na musamman, lokacin ne ya kamata ka je ka yi ziyara. Ko kuma in a gida ne, ba za ka je da sassafe lokacin da mutane ba su tashi ba, ko lokacin da mutane ba su gama tashiwa ba, ko kuma can da daddare lokacin da ana bacci. Duk wa'annan lokacin ba lokuta ba ne da ya kamata mutum ya yi ziyaran mara lafiya ko? Aka ya ce taqsiru muddati ziyara illa idza talaba al-maridu ghayra dhalik. Yace idan ya je ziyara to baya dadewa ya ɗauki lokaci mai yawa yana zaune a gidan mara lafiya ko kuma a asibiti a wurin mara lafiya, in ba wai shi mara lafiyan ba ne yake son shi ya zauna mishi, ko kuma mara lafiyan ya nemi wani abu makamancin haka. Mun gane? Saboda haka idan ka je gaishe da mara lafiya, ka gaishe shi, sai kawai ka kama hanyanka ka tafi, ba sai ka ɓata lokaci ba, saboda mara lafiya baya son hayaniya ko? Yace kuma altazimu bil hudu'i wa adamul ikthari min al kalami aw ad-dahik. Yace yana kula da nutsuwa, yana kula da nutsuwa ko lokacin da ya je wurin mara lafiya. Kuna ji kuwa? Kuna ji na sosai? Idan ya je gaishe da marasa lafiya to yana kula sosai, ya nitsu sosai a wurin mara lafiya, da kuma yawan maganganu da yawan magana da kuma yawan dariya ko? Marasa lafiya mun san yana cikin wani yanayi na rashin jin daɗi ko a cikin jikin shi, watakila kanshi yana mishi ciwo, watakila kafan shi yana mishi ciwo, watakila cikin shi yana mishi ciwo, watakila kanshi yana ciwo ko? To idan muka je ba za mu yi ta hayaniya, mu gudu mu je nan, mu gudu mu je can, ba a yin haka a wurin mara lafiya ko? Sannan kuma ba ka yin maganganu da yawa, kai ta magana, kai ta bashi labari, ka ce ai ka san abin da ya faru jiya, kai ta kawo labari na ƙarya da na gaskiya, ba a yi a wurin mara lafiya. Mun fahimta? Saboda baya son hayaniya, baya son hayaniya ko? Sannan kuma kada mu yi ta dariya, mu yi ta dariya, mu ba da labari, ai kaza ya faru jiya baka nan, kakakakka, kai ta dariya, ba a yi. Ana so ka nitsu, ka rage magana kuma ka rage dariya. Mun fahimta ko? Sannan ya ce adamu tahadduth ma'al marid ala al-imradi wa khuturatiha aw anil wafayat wala anil wafayat. Yace sannan kuma idan ka je wurin mara lafiya, yace ka taƙaita, kada ka ringa magana akan hatsarin da yake cikin rashin lafiyan ko? Misali mutum watakila bashi da lafiya, ya sha kalanzir. Mun san in mutum ya sha kalanzir cikin shi zai samu matsala ko? Wasu ma har yakan iya kashe su ko? Kar ka je ka ce mishi tab, ai in mutum ya sha kalanzir ba zai rayu ba, shikenan zai mutu. Mun fahimta? Ka yi mai ka tsorata shi, sai ya ji tsoro, ba zai ji daɗi ba. Watakila yana jin ya sa a ran shi watakila zai samu sauƙi, kai kuma yanzu ka zo ka tsorata shi. Ko kuma ka ce mishi watakila yayi hatsari sai aka samu ɗan matsala, sai ka ce mishi tab, na ga wani da ya taɓa yin irin wannan hatsarin sai da aka guntule mishi hannu, ko kuma ka bashi tsoro a cikin rashin lafiyan shi. A'a, ba a son haka. Ba a so ka bashi tsoro ko kuma ka gaya mishi wani abin da yake faruwa da irin wa'annan wa'anda suka yi ciwon wanda bashi da kyau. Mun fahimta ko? Ko kuma ka kamar yadda na faɗa, ko kuma ka gaya mishi akan mace-macen da ake yi akan irin wa'annan cututtukan. Mun fahimta ko? Sannan kuma kada ka kawo mishi maganan da ko kuma labarin da zai sa shi ya ji jikin shi ya mutu akan irin rashin lafiyan da yake damun shi. Mun fahimta? Sannan kuma yana da kyau ka yi mishi addu'a. Mun gane? Ka yi mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Mun fahimta ko? Sannan ka ringa sa mishi cewa insha Allahu zai yi sauƙi, wannan rashin lafiyan ba komi ba ne. Muna ji? Ka sa mishi cewa ai Allah yana tare da shi, kuma Allah ya san da shi, Allah bai manta da shi ba, Allah zai ba shi lafiya. Mun fahimta? Muna fahimta? Muna ji? Fatima? Kina ji? Harira? Muna tare? Tom. Ka ringa sa mishi cewa Allah ya san da shi, Allah ya san da ciwon da yake tare da shi, kuma Allah ne zai iya bashi lafiya ko? Saboda ai mun san Allah ne mai ba mu lafiya ko? Idan mutum bai da lafiya, wa yake bashi lafiya? Idan mutum bai da lafiya, wa yake bashi lafiya?
Allah.
Idan mutum bashi da abinci, bashi da abubuwan da zai na masarufi, wa yake bashi?
Allah.
Yawwa, to shi ma sai ka ringa cewa yayi haƙuri, Allah zai bashi lafiya. Mun fahimta ko? Sannan kuma sai ka yi mishi addu'a kana mai cewa akwai addu'an da ake yi wa mara lafiya. Sai ka ce me? As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfika. Mun gane? Sai ka yi mishi wannan addu'an. Akwai wanda ya iya addu'an? Akwai wanda ya iya? Babu, ba ku iya addu'an ba? To ga addu'an da ake yi wa mara lafiya idan ka je gaishe shi ko, sai ka ce as'alullah al'azim rabbul arshil azim an yashfika. Mun fahimta? Yawai ina roƙon Allah mai girma, mahaliccin al'arshi mai girma ya baka lafiya. Mun fahimta ko? To sai ka yi ma mara lafiya wannan addu'an. Ko kuma ka ce Allahumma rabban nas azhibul ba'sa ishfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'un la yughadiru saqaman. Mun gaya? Ko ka yi mishi wannan addu'an. Mun fahimta? So idan zaka je ka yi ziyaran marasa lafiya, ya kamata ka kula da waɗannan abubuwan da muka ce ya kamata a kula da su. Karatun me muke yi?
Mun yi karatun zuriya.
Ziyara gujin mara lafiya.
Ziyaran mara lafiya ko? Abubuwan da ya kamata ka yi idan ka je wurin mara lafiya da kuma abubuwan da bai kamata ka yi ba idan ka je wurin mara lafiya. To, bari in yi muku tambaya in gani ko kun fahimci abin da muka karanta. Waye zai gaya min idan ka je wurin mara lafiya akwai menene bai kamata ka yi ba? Masha Allah, kar ka zauna ka yi ta mishi surutu ko?
Ko ka yi ta tsalle-tsalle.
Ko kuma ka yi ta tsalle-tsalle, ka je nan ka shiga nan ka fita can, ba a yi.
Ko ka faɗa mai abun da bai sani ba, kamar wai ya je wai ya ɗauko wai abu ya je ya faffasa wani wuri. Kuma ba kyau faɗa wa mara lafiya irin abubuwa.
To, irin kar ya faffasa abubuwa? To, sai me kuma me bai kamata mu yi a wurin marasa lafiya ba?
Kar ka ringa faɗa mai abu mai tsoro.
Kar ka dinga ba shi tsoro kana cewa ai ciwon shi nan mutuwa kawai ake yi idan ana irin ciwon. Mun fahimta ko? To me kuma ya kamata kar ka yi? Kar a tsoratar da shi ko? A kwantar mishi da hankali ko? A nuna mishi zai iya warkewa, Allah zai warkar da shi. Sai me kuma?
Idan za ka zo gujin mara lafiya sai da lokaci.
Yawwa, ka san lokacin da za ka je ziyaran mara lafiya. Kar ka je a lokacin da bai dace ba. Sai me kuma me ya kamata ka yi?
Kar ka ringa tsoratar da shi.
Kar ka ringa tsoratar da shi, masha Allah. To me ya kamata ka yi kuma idan za ka je ziyaran mara lafiya?
Idan ka je gujin mara lafiya, idan sai ya ce ma ka zauna, idan bai ce ba kuma idan ka iso ka gaishe da shi sai ka tafi.
Sai ka tafi, masha Allah. Idan ka je ka gaishe da mara lafiya, kawai in ka gaishe shi sai ka kama hanyanka ka tafi, in ba wai shine yake so ka zauna ka ƙara zama da shi ba, saboda marasa lafiya wani lokaci akwai waɗanda suke so su zama suna kusa da su ko abokansu ko iyayensu ko yayunsu ko ƙannensu ko. To wataƙila in kai abokin shi ne ka je gaishe shi, ko kuma ke ƙawarta ce kika je gaishe ta, kuma sai tana so ki zauna da ita, sai ki zauna da ita saboda ki kwantar mata da hankali kuma ki faranta mata rai, ko kuma ka kwantar mishi da hankali kuma ka faranta mishi rai ko. Akwai kuma abu guda ɗaya da muka manta.
In mutum bai da lafiya, kar ka je ka ce in mutum ya sha kunun zafi.
Kar ka ce mishi in duk wanda ya sha kalanzir mutuwa yake yi. Hanan, me zaki ce?
Idan ka je gurin mara lafiya ka masa addu'a.
Masha Allah, kai mishi addu'a ko? Kai mishi addu'a. Ha, Harira?
Mun ka je gun mara lafiya kana kawo mishi ko abu kaɗan ya ɗan sha.
Idan baka da
Masha Allah, ba mu ma faɗa ba amma gashi Malama Harira ta gaya mana ko idan zaka je wurin mara lafiya ka kai mishi gift ko ka kai mishi wani abun da ka san yana so, ko abinci ko fruit ko dai wani abun da zai ji daɗi.
Yana da kyau, yana da mahimmanci sosai wannan. To mun gode, Malama Harira.
Idan ka je gurin mara lafiya, ka ringa mai addu'a.
Ka ringa yi mishi addu'a. An faɗa. To ya kamata mu koyi addu'an da ake yi wa mara lafiya, ko? Ko? To sai mu ringa mu faɗa bayan na faɗa, ko? As'alullah al-azim.
أسأل الله العظيم.
Rabbal arshil azim.
رب العرش العظيم.
An yashfiyaka.
أن يشفيك.
As'alullah al-azim.
أسأل الله العظيم.
Rabbal arshil azim.
رب العرش العظيم.
An yashfiyaka.
أن يشفيك.
As'alullah al-azim.
أسأل الله العظيم.
Rabbal arshil azim.
رب العرش العظيم.
An yashfiyaka.
أن يشفيك.
To idan muka je wurin mara lafiya, sai mu karanta mishi wannan addu'an. Mun fahimta? To tunda muna da ɗan sauran lokaci, bari mu duba. Mun gama karatun ziyaran mara lafiya, ko? To bari mu duba wani karatu ne kuma wanda ba shi da yawa, sai mu karanta, ko? To ga adabus salam. Bari mu duba adabus salam, ko? Ladubban yin sallama. Mun san sallama, ko? Aha. To idan musulmi da musulmi ya kamata su ringa yaɗa sallama a tsakaninsu, ko? To bari mu ga yaya ake yi kuma me ya kamata mu yi. Aka ce idza laqita musliman ta'rifuhu ya bunayya aw la ta'rifuhu, sallim alaihi wa qul assalamu alaikum. Yace idan ka ga mutum a hanya, idza laqita musliman, idan ka ga musulmi a hanya, ko, ta'rifuhu ya bunayya aw la ta'rifuhu, ko ka san shi ko baka san shi ba, ka ce mishi me? Sallim alaihi, sai ka yi mishi sallama. Wa qul assalamu alaikum, sai ka ce mishi assalamu alaikum, ko? Idan kina tafiya a hanya, kin fito a hanya ko kuma ka fito a hanya, sai ka ga mutum ka san musulmi ne, sai ka yi mishi sallama, ka ce mishi assalamu alaikum. Mun fahimta? Ka gaishe shi. Sannan aka ce walau zitta faƙulta wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ka ƙara kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kana hasanan. Idan ka ce assalamu alaikum yayi, amma idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya fi ma za ka fi samun lada. Mun fahimta? So idan ka ce mutum assalamu alaikum, kana da lada, amma idan ka ce mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ladan ma ya ƙaru. Mun fahimta ko? So wa idza sallama alayka ahadun falatarudda alaihi salama wa taqul wa alaikum assalam wa alaikum assalam. Mun fahimta? Idan kuma mutum ya ce maka assalamu alaikum, kana hanya sai mutum ya gaishe ka ya ce maka assalamu alaikum, kai kuma sai ka ce me? Sai ka ce mishi wa alaikumus salam. Mun fahimta? To shi ma idan kana so sai ka ƙara, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka fi samun lada.
Amma ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum rahmat, in ka sa ta'ala a ciki, in kai kuma ba za ka samu lada, ba za ka ɗan samu lada kaɗan.
Za ka samu lada da yawa ba? Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, za ka samu lada sosai.
Ka ce da alama akwai ba sosai za ka ƙara.
A za ka ƙara ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka samu lada mai yawa. Ko aka ce man qala assalamu alaikum kutiba lahu ashru hasanatin. Yace idan ka haɗu da mutum sai ka ce mishi assalamu alaikum, za a rubuta maka lada guda 10. Mun fahimta? Wa man qala assalamu alaikum wa rahmatullahi kutiba lahu ashru hasanat, kutiba lahu 20 hasanatan. Idan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah fa, shi kuma kaga ka ƙara wa rahmatullah akai, ko? Sai a rubuta maka lada nawa? Za a ƙara maka 10 akan 10 farko. Ka samu lada nawa kenan? Ka samu lada nawa? Ga an baka 10 da kace assalamu alaikum. Da kace assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka ƙara maka 10 akai. Nawa kenan kake da shi? 20. Kana da lada 20, ko? Aka ce wa man qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wanda kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi kuma kutiba lahu 30 hasanatan. Idan kuma kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, an ƙara maka 10 akan 20 ɗin, ya zama nawa?
Ya zama 30. To idan kana son lada mai yawa, idan ka ga musulmi sai ka ce mishi me? Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ka samu lada har guda nawa? Har guda 100? Guda 30 dai. Ko? An baka 10, an sake ƙara maka 10, an sake ƙara maka 10. Ko? To haka ake yin sallama. Sannan idan aka yi maka sallama kuma fa, dole ne kai kuma ka amsa ko? Ka ce me? Wa alaikumus salam. Mun fahimta? Sannan kai ma ko mutum ya gaishe ka ya ce assalamu alaikum kawai, idan kana so ka fi shi samun lada sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kaga kana da lada nawa? Kana da lada 20 ko? Idan kuma kana so ka samu cikakkiyar ladanka guda 30 sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga kana da lada nawa? Kana da 30 ko? Amma idan ka ce in ka ce wa alaikumus salam kawai kana da lada 10. Idan ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah kana da lada ta 20. Idan ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh kana da lada 30. Mun fahimta ko? To masha Allah. Mun yi karatu yanzu akan menene?
Gana gaishe da mara lafiya.
Masha Allah. Da kuma menene?
Sallama.
Ladubban sallama ko? To waye zai gaya min ladubban sallama? Idan ka haɗu da mutum musulmi yaya za ka yi?
Ka ce mai assalamu alaikum.
A ɗaga hannu ko? Aha. Idan ka ga musulmi a hanya ko a makaranta ko a ina ne ko, sai ka ce mishi assalamu alaikum. Masha Allah. To kai kuma idan aka ce maka assalamu alaikum, za ka iya yin shiru kawai ka ƙi amsawa?
A'a.
Babu kyau ko? Idan aka ce maka assalamu alaikum sai ka ce me?
Alaikum salam.
Masha Allah, sai ka ce wa alaikumus salam. To idan ni na ganka na ce maka assalamu alaikum, lada nawa nake da shi? Hanan. Masha Allah. Ta ce kana da lada 10 ko? In na ce assalamu alaikum wa rahmatullah fa, lada na nawa ne? Lada na 20 ko? Idan na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fa, lada na nawa?
30.
Lada na 30. To waye yake so ya ringa samun ladan shi 30 a sallama? Ni ma ina so, kowa ma yana so ko? To me za ka yi ka samu lada 30 ɗin?
Sallama.
Sallama duka cikakkiya ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka kuma idan za ka amsa ma sai ka amsa da wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. To yau mun yi abu guda har guda biyu ko? Yau mun yi har abu guda biyu. Ya yi kyau sosai. To Allah ya sa mu ɗabbaka su dukansu guda biyun ko?
Amin.
Da wannan muka zo ƙarshen wannan darasi, amma kafin mu tafi za mu yi gaisuwa a gurguje ko? Za mu fara da Malam Suleiman, waye za ka gaisar?
Da mamana.
To, Allah ya sa mamanka ta ji. Malam Najib, wa kake gaisarwa?
Ina gaishe da iyayena.
Da mamanka da babanka, to Allah ya sa sun ji.
Na gaishe da mamana da babana da iyayena da kakana.
To ita ta ce tana gaishe da iyayenta duka biyu da kuma kakanta.
Ni kuma ina gaishe da mamana da babana da iyayen mamana da iyayen babana.
To tana gaisar da mamanta da babanta har da iyayensu, Allah ya sa sun ji.
Ina gaishe da iyayena.
To ita ma tana gaishe da iyayenta.
Ina gaishe da mamana da babana da kakana da iyayena.
To masha Allah, ita ma tana gaisar da
Da kakana da iyayena.
To masha Allah. To Allah ya sa sun ji kuma sun amsa. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin, ni Hauwa Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.